Bismillahirrahmanirrahim. Khairiyya kashi na 8. Mai sauraro, kada ku manta da ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Tana tafiya mai ɗaukar hankali ta fita a class ɗin. Shiga mota ta yi ta kunna AC tana tunanin face na malamin. Wai ina na san shi ne? Wayanta ne ya fara ringing ya dawo da ita daga doguwar tunanin ta faɗa. Wata namba ta gani wanda ba na Najeriya ba, ta ɗauka ta ce, "Hello?" Ni dai Nana ban san mai aka ce mata ba. Naga ta fara hawaye tana kuka tana cewa, "No, no, no, please stop kidding me. This can't be possible. How? No, please." Wani kuka ta sake mai ƙarfi tana cewa, "Ya Allah, help me. Idan bacci nake na tashi." Yanzu kuka fara karanta labarin Khairiyya. Khairiyya ta sa kwalba a baki ta kurɓa. A take ta fusga da shi ta ce, "Amar, me wannan? Can I say it's sour or bitter ne? I can't take it. Ba zan iya sha ba, Amar." Amar ya ce, "Za ki iya, ki gwada, just try it, you can." Ta saka a bakinta ta rufe ido, da ƙyar ta sha kwata. Tana gama sha bata fi minti 2 ba ta fara maganganu, daga baya bacci mai ƙarfi ya yi awon gaba da ita. Amar ya fita ya rufe mata ƙofa. Washe gari bata tashi ba a bacci sai kusan ƙarfe 11 rana. Don tana fashin sallah. Ta tashi da mugun ciwon kai, da ƙyar ta iya wanka ta saka kayanta. Fita ta yi ta falo ta gaishe da Ummi, mamar Amar. Ummi ta ce, "Khairiyya, ga abinci ki a dining." "To Ummi, thanks." Khairiyya ta je dining, cokali biyu kawai ta ci ta tashi. Ɗakin Amar ta shiga, zaune yake a gaban kwamfuta suna video call da baban shi Uncle Hisham. Khairiyya ta zauna ita ma tana tambayan Uncle Hisham abbanta. Uncle Hisham ya ce, "Khairiyya, kar ki damu, yanzu haka zan je wajen lauyan shi mu samu mu solving matsalan. Da yardar Allah zai fito." Khairiyya tana share hawayenta ta ce, "Kawu, please try your possible best don Allah." "Kar ki damu Khairiyya, jini na ne, dole na yi trying best ɗina. I promise you zai fito soon," cewar Uncle Hisham. "Thanks, kuma don Allah idan ka je wajen Abba na ka kira ni, I really wanna talk to him." "Kar ki damu, nan da minti 15 zan kira ki, don yanzu zan shiga wajen shi, ina gaban prison ɗin. Bye and take care." Ya hanging video call ɗin. Hawaye ta fara, Amar ne ya zauna a gabanta yana share mata hawaye ya ce, "Stop crying Kim, komai mai wucewa ne." Ta ce, "Amar, ba za ka gane ba ne. I so much love my dad, he is my life, my everything." Tashiwa Amar ya buɗe fridge, gaba ɗaya ɗaya daga sama har ƙasan kwalban giya ne. Ɗaukar champagne ya da cup ya miƙa mata ya ce, "Drink this." Ta karɓa kenan sai wayan Ammar ya fara ringing, ya ce, "Daddy na kira ni, wait, kar ki sha." Ɗaukan wayan ya ce, "Hello Daddy." Uncle Hisham ya ce, "Give the phone to Khairiyya." Ammar ya miƙa wa Khairiyya wayan ta karɓa. Jin muryar Abba ta yi a dashe, Abbanta na ce mata, "Hello Khairiyya 'yar baba, kar ki ji komai, very soon zan fito a prison. Just take care of yourself, kuma ki mini alƙawari ba za ki daina zuwa makaranta ba. Ki mini alƙawari be strong. Ki mini alƙawari ba za ki na kuka ba. Promise me za ki zauna gidan Uncle Hisham kafin na zo." Tana hawaye ta ce, "I promise you Abba, na maka alƙawari." Abba ya ce, "Good baby na, na san kuna da lecture yau, so ki shirya ki tafi makaranta. Don't let this issue affect you. Bye, take care." Ya hanging call ɗin, yana hanging ta fashe da kuka. Kuka take kamar wanda ana yanka mata fatan jikinta. Ammar ya bata haƙuri amma ina, ta ƙi yin shiru. Wayar ta ɗauka ta kira Tima, Tima tana ɗauka Khairiyya ta ce, "Tima, akwai lectures ne?" "Eh, akwai na computer programming lecture na malamin jiya da ya kore ki." Khairiyya, jiya mai ya faru ne? An miki rasuwa ne?" Khairiyya ta ce, "Kin ji ki. Idan rasuwa aka mini zan kira ki ne har na tambaye ki ko akwai lecture ko babu? One time ne da lecture?" Tima ta ce, "By 2." "Ok to, sai na zo." Cewar Khairiyya ta katse wayan. Amar ya ce, "Are you sure Khairiyya za ki iya zuwa school?" Ta ce, "Zan iya Amar, trust me." Ɗaukan giyan da ya bata ta yi ta ɓoye cikin riganta don kar Umma ta gani. Ɗakin ta shiga ta saka kayanta English wears, riga top mai dogon hannu blue da skirt wanda saman a matse sai ƙasan ma a buɗe. Takalmi mai uban tsayi ta ɗauka, shi ma baƙi ta saka. Ta ɗauki giyan ta saka a kotun jakarta ta fita. Ƙarfe 1:30 tana cikin makaranta, duk ta rasa mai yake mata daɗi.
Kiran Tima ta yi ta ce, "Tima, ina ne lecture venue ɗin class na jiya ETF 04? Kina ina na zo na same ki?" Cewar Tima. Buɗe kwalban giyan ta yi ta sa a bakinta, rufe idonta ta yi dam don sam ba abin da daɗi. Ta sha kaɗan, ji ta yi ba abin da yake damunta kuma. Bata ankara ba har ƙarfe 2:30 ya yi. What? Haka time yake gudu? Motar ta ja har gaban class da za su yi lecture. Ɗaukan giyan ta yi tana kurɓa har kusan rabi. Sai wani jiri take ji, komai kallonsa bibbiyu take yi. Fita ta yi a motar da kwalban giyanta a hannu, tana tafiya a dume har ta shiga cikin class ɗin. Tana shiga class ɗin ta yi tuntuɓe ta faɗi don dogon takalminta, ƙas kwalban ya fashe. Gaba ɗaya kallo ya koma kanta, da ƙyar ta iya tashiwa. Tima ta zo don ta taimaka mata ta ce, "I'm okay Tima, kar ki damu." Cikin muryar maye, muryar malamin su Ziliyadin ne da tsawa ya ce, "Tima, help her get out of my class now." Khadija ta tashi da ƙyar ta je daf da kusa da shi. Wani giyan warin giya duk ya dame shi. Ya cika masa hanci, toshe hancinsa ya yi da hannunsa. Khadija ta ce, "Mr. Handsome, I like you so much. The first time da na ganka tare da Sabir na ji na fara son ka. But fa kar ka ce kyau ka ne ya rinjaye ni, sam ba haka ba ne. My cousin brother Ammar, Yaya Ammar ya fi ka kyau, yana da 10 packs, hard chest da gashin baki dogo kamar na Seth Rollins. In fact, komai, but ba na son shi, but you, I don't know why I just like you." Tana maganganun duk a buge, cikin maye hannunta ta ɗaga za ta shafa fuskar shi, ya wanke ta da mari ya ce, "Are you insane? Are you out of your senses? Don't you dare ever think of touching me, you filthy rich, you filthy hand. So disgusting." Ya fita ya bar class ɗin gaba ɗaya. Da ƙyar Tima ta ja ta saka ta a mota, driving nata ta yi zuwa gida ta kai ta jiya gidansu Ammar. Daidai ta zo gaban gate za ta yi horn, wata mota ƙirar Benz S600 ne ya zo, ita za ta shiga gidan. Ammar ne a ciki, a take ya fita a motar da ya ga ba Khairiyya ba ce a kan motar. Tsayar da Tima ya ce, "What happened to her?" Ammar yana tambayanta, amma ta kasa ba sa amsa. Kallonsa take kamar wanda za ta cinye shi. Tsaki ya ja ya ɗauke mata, ya daka mata tsawa ya ce, "Will you stop staring at me and answer me?" A take ta firgita ta ce, "Sorry, wallahi she was drunk." Ammar ya ce, "Sauka daga motar." Ta sauka kamar yadda ya buƙata, ya miƙa mata makullin motarsa ya ce, "Ki bi ni a baya." Shi kuma ya shiga motar Khairiyya ya ja. Wani mansion gida ya kai su a unguwar Polo. Tima sai kalle-kalle take, don tun da take bata taɓa ganin gida ƙarami da ya tsari irin wannan ba. Har ta fara ita da Ammar a gidan. Ammar ya ɗauki Khairiyya cak ya kai ta cikin gidan. Sai surutu da bata kai take tana cewa da muryar maye, "Ammar, ina son Abba, ina son ka, ina son ka Mr. Lecturer. Ka san sunan Mr. Lecturer mu? Sunan shi Zaliyadin. Wow, unique name kake ji, not like sunan ka Ammar, sai ka ce sunan almajirai. But fa ka fi sa kyau, ka fi sa haɗuwa, amma shi kat ne. Abba ne yana zuwa gidan zance ya aura mini Zaliyadin, ina so." Bata ƙarasa ba ta fara amai, duk jikinsa ya ɓata mishi da amai. Sai yi take yi, sanda ta zubar da abincin cikinta tas a jikinsa. Ammar ya ce, "Tima," wanda ta shagala da kallonsa bata san ma Khairiyya tana amai ba. "Please ga ɗakin can, ki wanke mata jikinta, akwai towel a wajen ta. Ki cire kayan jikinta." Idonta ta cire, sai kawo na wanke. Tima ta ce, "To." Tima ta ja ta ɗakin, ta miƙa mata towel, Khairiyya ta cire riganta ta shiga toilet. Tima ta kunna mata shawa ta fito. Ko saƙon 10 ta yi ba a toilet ta fita ta kwanta a ƙasa mai sai bacci. Tima ta fita ta samu Ammar yana waya, bayan ya gama ta ce, "Khairiyya ta yi bacci, ni zan tafi. Ga kayanta," ta miƙa masa. "Thank you so much, Tima. Please duk ranar da ta sha abu nan za ki kawo ta, kar ki kai ta gidan, kin ji?" "Okay to." Sai kuma ta tsaya tana kallon sa ya ce, "Kina buƙatar wani abu ne?"
No, I just need your number so that na kira ka na ji lafiyar Khairiyya, cewar Tima. Ok, ba matsala, ya bata number ta tafi. Khairiyya ba ta tashi a barci ba sai kusan ƙarfe 8. Tashiwa ta yi ta ganta da towel a jikinta. Kasa tuna abin da ya faru da ita. Kanta yayi zafi. Amar ne ya shiga ɗakin, ido ta ware, zuciyarta yana ta bugawa. Ta ce, "What happened, Amar? Me kai mini? Me ya faru da ni ne?" Wani murmushin mugunta ya ce, "Oh baby, you are so sweet like zuma." Kai, more than zuma. Zama ta yi dirshan a ƙasa tana kuka ta ce, "Amar, ka cuce ni, ba zan." Bata ƙarasa ba ya ce, "Hey woman, stop. Fyaɗe shine abin da ba zan taɓa yi wa mace ba. I can't rape a girl. Have you seen this body?" Yana nuna mata jikin shi. Mata su suka kawo kansu wajena, har wasu suna cewa za su iya bi na. Lot of girls chase over me for my look. Me zan yi da ke? Abeg ki tashi ki saka kayanki mu tafi gida. Kai ta ce, "Keep talking, Mr. Ego." Ta ja tsaki. Amar ya ce, "Ni ne Mr. Ego? Ko na ji ai na kai ne. Maza tashi mu tafi. Kuma akwai good news, sai mun je gida zan faɗa miki." Zilyadin yana fita a class ɗin, office nashi direct ya wuce. Huci yake kamar wani zakin a daji da ya bi nama. Kare ta ɓata masa rai cewa yake, "That slut. I hate her more than words can say. She embarrassed me in front of my students. Ya Allah, wannan wace irin yarinya ce? She is more than a slut. Wannan wace irin rayuwa ce? Ina iyayenta suke? Ko ce musu aka yi neman kuɗi hauka ne?" Ƙasa zama ya yi a ofis, ya tattara files nashi da laptop ya fita a ofis ɗin ya rufe. Motarsa ya shiga ya fusge ya bar cikin makarantar. Gudu yake sosai a hanyar har ya isa gida. Da shigan shi gida ya kalli Momi a falo tana karanta newspaper da medicated glass a idonta. Ɗaga ido ya yi sai ta kalle shi ta ce, "Zilyadin, sannu da zuwa. Na dafa maka your favorite dishes." Ko kallo ko kala bai ce ba, ya wuce side nashi, ɓangaren shi. Shiga ya rufe ƙofa. Momi ce ta zo tana knocking ƙofa ta ce, "Zilyadin, lafiya kuwa? Ka fito ka ci abinci mana." "Ina yake ta abinci Momi?" in ji ni Nana. Zilyadin ko taken ta bai yayi ba. Ransa idan ya yi dubu ya ɓace, ba macen da ta taɓa masa haka a rayuwarsa. Haka ya zauna da ƙunci a ransa. A ɗaki ya yi sallan asar, magrib har isha bai fito ba. He just can't stop thinking of that slut that embarrassed him in front of his students. Momi ta yi bugun ƙofa har ta gaji amma ya ƙi buɗe mata. Ɗaukan wayar ta yi ta kira Rumaisa. Masu karatu, idan ba za ku manta ba, Rumaisa da suka haɗu a jami'a da Khairiyya, 'yar uwar Tima. Rumaisa na ɗaukarwa Momi ta ce, "Hello, maza Rumaisa, ki bar gidan Jamila yanzu ki dawo gida." "Haba Momi, mun yi da ke a gidan zan kwana ba," cewar Rumaisa. Momi ta ce, "Ke dai ki zo yanzu please." "Hope lafiya, Momi?" Momi ta ce, "Komai lafiya, just come back home now and drive carefully, ban son gudu a daren nan." "Ok to Momi, ga nan zuwa." Momi sai zirga-zirga take a falo, ta rasa mai yake damunta. Tun da ya dawo daga aiki, only Rumaisa can help. Ba a fi minti 30 ba Rumaisa ta shigo gidan. Ganin Momi ta yi tana safa da Marwa a falo. Rumaisa bata san lokacin da ta yi wulli da jakanta ba, ta zo wajen Momi ta ce, "Momi, me ya faru na ganki haka? Is everything okay?" Momi ta ce, "Ina fa Rumaisa? Kun yi waya da Zulyadain?" "Momi, tun around ƙarfe 1 da ya kira ni ya ce zai kira ni before Asir, har yanzu bai kira ni ba. Kuma I've been calling him but he ain't picking my calls." Baya ya ɗauka wa Momi na masa kusan 20 missed call. "Mommy, what happened?" Zuciyanta yana bugawa. Momi ta ce, "Wallahi Rumaisa ban sani ba. Kawai ya dawo gida ransa a ɓace. Ya shiga ɗakinsa ya rufe ƙofa. Nayi nayi da shi ya buɗe amma ya ƙi. You are the only one that can help yanzu. Try your best ya fito daga ɗakin please." Rumaisa ta ce, "Momi, kar ki damu, insha Allah zai buɗe ƙofar. Thanks Rumaisa Habibti." Ta shafa fuskarta.